Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara malikin Sayyidatu Hawwa alaihi salatu wassalam, mata Annabi Adam. Ga abin da Shafi Gani Annabi Lasi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 77, babu ha'i, babi da yake magana akan harful ha'i, yake cewa ganin Hawwa alaihi salatu wassalam yana nuna albarka, yana nuna kyan gona da 'ya'yan itatuwa da kuma haihuwa da kuma watan sauka kamar zubar ruwan sama na ainihin fa'idoji da samun sana'a da saƙa da harkar noma da sauran duk abin da ake na ƙere-ƙere da sauransu, saboda su ne farko a duniya. Ganin Hawwa alaihi salatu wassalam yana nuna cewa watan mutum mai yiwuwa zai tashi daga wani babban maɗaukakin guri ya koma wani wuri maƙasƙanci wanda yake akwai matsala a ciki, kamar yadda suka taso daga aljanna suka dawo duniya wurin wahala. Jama'a, babi da yake magana akan Nana Hawwa alaihi salatu wassalam ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru. Ta haka ƙila mai yiwuwa ya zama alkhairi ko sharri ga mutum. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.